Ga farko dai sunana Sunday Paul Ijoko, amma an fi sani na da Entice. Saboda kowane wani jarumin waƙa yana iya ƙirƙiro irin sunan da yake so mutane su ringa kiransa. Alright. Ɗan kaɗan daga cikin tarihi na, tasowa na dai da wahala. Abin da isa na ce da wahala shine abin da ya ce in ka tsinci kanka a wani yanayi na rayuwa ya ƙunshi cewa wai ya family ɗinka ba su da wadata haka, dole ne za ga akwai ƙunci na rayuwa sosai. So many ups and down. To abin da nake nufi kenan. Duk dai da irin wa'innan rikicin dai na samu wannan basiran na iya waƙantawa. Gaskiya ni kaina waƙoƙina gabaki ɗaya ba zan iya ƙirga ba, amma na san suna da yawa kuma zan iya ce sun fi 20, sabida wa'inda nake da su kawai a rubuce sun fi 50, kuma wa'inda gabaki ɗaya na yi riga na yi record, wa'inda na fitar da su, su ma sun fi 30 zuwa. Shi yasa na ce ba zan iya ƙirga su ba. Eh to akwai wata waƙa da nake ta ƙoƙarin saka har na samu na sake ta, ina kiranta da Mamman Shata. Eh, so wannan waƙan gaskiya yana ɗaya daga cikin waƙoƙina da gaskiya ni kaina ina son ta sosai. Abin da ya sa nake son ta sosai, tun ina yaro na ƙarami nake jin waƙan Mamman Shata. Kuma ni na ga cewa a gaskiya a waƙoƙin Mamman Shata suna da kalami masu kyau. So shine da na tashi yin wannan waƙan na ce tun ga gaskiya Mamman Shata a fanni na waƙa kaman legend ne shi. Ni ma na ce gaskiya ya kamata in yi wa wannan waƙan title ɗin, shine na ba waƙan title ɗin Mamman Shata. Alright. Let's say. Ba su kiɗa su bani naira. Ba su kiɗa su bani naira. Kiɗa kamar Mamman Shata, kai yaro kai ɗan gata. Kiɗa kamar Mamman Shata, kai yaro kai ɗan gata.
Masu kiɗa su bani naira.
Eto, kafin na saki Mamman Shata na fara sakin Da Wasa da Wasa. So zan iya ce Da Wasa da Wasa ita ta fito da ni. Amma Mamman Shata ina ganin a daga ƙarshe dai ta ɗan jagoranci waƙoƙi na gabaki ɗaya. Saboda duk inda na yi Da Wasa da Wasa na yi Mamman Shata, mutane sun fi cewa wai Mamman Shata, sun fi son shi. Eh to zan iya bara to da wasa da wasa yaro ya girma ya zama babba. Da wasa da wasa manya sun girma sun tsufa. Da wasa da wasa duniya ta hasko mu. Da wasa da wasa yau mu muke ta paparazzi. Da wasa da wasa yaro ya girma ya zama babba. Da wasa da wasa manya sun girma sun tsufa. Da wasa da wasa duniya ta hasko mu. Da wasa da wasa yau mu muke ta paparazzi. Tura gaba tura baya jirgi ya tafi bai dawo ba. Tura gaba tura baya jirgi ya tafi bai dawo ba.
Da wasa da wasa yaro ya
Duka a Instagram, which is IG, An fi sani na da I am Entice. I am Entice. Then kuma TikTok an san ni da Entice 230. Entice 230. Then Facebook an fi sani na da Entice Sunday Paul. In ana so a yi downloading ɗin waƙoƙina, duk wani site kamar Boomplay, kawai duk abin da in suna so su yi searching amma ba san sunan waƙan ba, in kawai suka yi typing ɗin sunana NTYZ, suna typing akan website ɗin ko Boomplay ko Audiomack ko TikTok, waƙoƙina za su fito. Duk wanda suke so za su iya download. Ni wani sa'in ina duk lokacin da mafi yawanci da na fi ƙirƙiran waƙa, in ka san shi wani sa'in tun ga shi waƙa ya riga ya zama kamar harka ta neman kuɗinka. Sai ka iya kallon yanayin mutum, yanayin da yake, kai ka shiga cikin yanayin shi, ka fito mai da irin waƙan. Abin da nake nufi, ka duba kaman ko ƙunci na rayuwa da mutane, wahalan da mutane suke sha, zai iya baka wani tunani na fitar da waƙa. In mutane suna cikin murna, kowa dai kowa yana cikin murna, zai iya baka na tunanin fitar da waƙa. So ni nawa a kowane yanayi da na tsinci kaina ina iya tunani in fito da waƙa. Kaga kamar waƙar Da Wasa da Wasa, ta yanda basirar nan ta fito, ni ga baki ɗaya ina kan hanya ne na ga wasu yara 'yan almajirai guda biyu suna tafiya, ƙananan yara. Na kalle su na ce, "Ah, to wayannan fa a lokaci kaɗan za su iya girma su zama manya, daga manya za su zama su." To shi ne na fara fito da kalaman waƙan Da Wasa da Wasa. Shi ya sa ka ji na ce wai da muka zo wannan Mamman Shata, na tuna irin abubuwan da Mamman Shata ya yi game da waƙa. Shi ya sa na ce na bawa sunan waƙan nan Mamman Shata. Zuwa ga masoyana, zan ce musu ko yadda kake, duk inda ka tsinci kanka, ka yi ƙoƙari ka zamanto cewa wai duk abin da ake yi a wannan wajen, kai ma ko ke ma ka samu ka yi har da kai ko har da ke. So in the aspect of a ce wai ni yadda nake, zan iya cewa a masoyana ga baki ɗaya, duk abin da kake yi, ka yi shi kamar cewa wai da shi za ka bunƙasa. Haka zan iya ce musu for now.